Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na huɗu. Malam Ali ya dubi waɗannan ƙasaitattun mutane, ba su ƙyamaci nashi ba sai shi? Sai dai ba wannan yake ji ba, illa tattalin mutunci da martabar Zainabu Abu, wadda muddin ta gusa daga kusa da shi da Rabi ba mamaki ya faɗi a nan gaba. Abin da suke ta mummukinsa a tsakaninsu shekara da shekaru ya fito duniya ta sani, girma ya faɗi. To amma shi kansa zai so Abu ta ilimin da wata rana zai ganta a ƙasaice kamar su Hajiya Azumi. Ko ta riƙa taimakon al'umma kamar yadda Sa'idu ke yi ta fannoni da dama, ba wai ta hanyar kuɗi kaɗai ba. Dan a yau matasan da ke neman aiki a garin Gwarzo, idan har suna da takardar nasara mai kyau, na diploma ko NCE ko babban digiri, wurin shi suke zuwa ya haɗa su da Sa'idu. Kamun wani lokaci sai ka ji sun zo suna gode masa, suna sanar da shi cewa an samo musu aiki da albashi mai tsoka. Haka masu neman gurbin jami'o'i, saboda yadda gurbin karatun jami'a ya zama a wannan ƙasa tamu, sai mai iyaye a gindin murhu. Almajiran malam da dama Sa'idu ya samar musu gurbin jami'o'i, da haka al'ummar Gwarzo kullum cikin amfana da Sa'idu suke, tare da shi wa Malam Ali albarka, saboda ci gaban da 'ya'yansu ke samu ta dalilinsa. Haka matasa waɗanda Allah bai ba su damar yin karatu ba, yana haɗa su da gwamnati su samu taimakon sana'o'i na dogaro da kai. Wannan dalilin da wasu da yawa da ba za su faɗi ba, ya ƙarfafa shi da ya bar su su tafi da Abu. To amma bai yarda a yi mata aure nan kusa ba, sai ta mallaki hankalin kanta, ta san wace ce ita. To ga 'yan bokon dama wannan ba wani abu ba ne da har sai malam ya faɗa. Su dama ba su da burin da ya wuce a yi ta karatun bokon har sai an ƙure shi idan ana ƙurewa. Da wannan Zainabu Abu ta koma Sokoto gidan Baba Sa'idinta. Zainabu Abu mai tagwayen suna. A duk yadda ɗan adam ya samu sauyin rayuwa ko yaya ne, imma ta fannin abinci, sutura ko muhalli, yakan samu sauyin zuciya da na surar gaggan jiki gaba ɗaya. To hakan ce ta faru da ni a gidan Baba Sa'idu. Duk da irin sabuwar rayuwar da na buɗe ido na samu kaina a ciki, hakan bai hana ni tuno gida ba da waɗannan mutanen guda biyu, Malam da Inna Rabi. Sai kuma na samu kaina da jin haushin kaina na wautar da na yi na amincewa da zaman gidan Baba Sa'idu. Bayan a da shi ne babban burin rayuwata, wato na ganni kusa da Baba Sa'idu. Dalilin kuwa shine, kwata-kwata tsarin rayuwarsu ya sha bamban da tawa da irin rayuwar da na taso a cikinta. A ganina irin wannan rayuwar bata dace da ni ba, 'yar malam jikar malam. Rayuwa wadda babu yawan kusantar Allah a cikinta, sai rayuwar tsurarta kawai. Sai a kwana a wuni ba a ambaci Allah ba, balle a ja carbi. Sallah ma ba kowa ke yi akan lokaci ba, balle a yi maganar jam'i. Dan shi baban ma kwata-kwata baya zama a gidan. Idan ya tafi cikin makaranta tun 8 na safe, sai 6 na yamma yake dawowa gidan. Haka kullum yana kan hanyar mitin ko samina, Abuja ko Lagos da sauran manyan birane. Ban taɓa ganin mutum mai hidima irin Baba Sa'idu ba. Bautawa bokon yake da ƙarfinsa, lafiyarsa, lokacinsa da ma aljihunsa. Yayin da jami'ar Ɗan Fodiyo ke ƙara bunƙasa da samun ci gaba a dalilin ƙwazo da sadaukarwa irin tasa. Rayuwar gida rayuwa ce da ke sa mutum ya manta da Allah da irin tarbiyyar da ya taso a cikinta saboda jin daɗin da ke cikinta. Sakaci da rashin kwaɓa ga 'ya'yansu kuwa abin har yayi yawa. Sai dai duk da haka ina ƙoƙarin na ga cewa ban kauce wa tarbiyyar Rabi da koyarwar malam ba. Hakika duk wanda ya san rayuwar gidan Malam Ali da iyalinsa ita ce rayuwa a bar koyi. Dan babu abin da suka bari ya shagaltar da su daga bautar Allah da kiyaye sallah. Kuma babu shakka shi ma Baba Sa'idin a wurinsa ya samu wannan tubalin na kiyaye sallah. Domin yakan ce min tana hana aikata alfasha da munkar. Irin yadda su Iftihal suka ga bana wasa da sallah, ko me muke yi da zarar lokacin sallah yayi zan tsame kaina har sai na ba da farali, shine sanadiyar da su ma suka dage. Duk sanda na yi alwala su ma za su miƙe su ɗauro alwala, wannan kuma ba ƙaramin faranta ran Hajiya Azumi yake ba. A ranar da na zo ko Aziza bata nan, tana Port Harcourt hutu gidan antinta Aisai ta ƙanwar Hajiya. Iftihal kuma tana makaranta. Ba zan manta ba zugumnai na zuba akwatin kifayen da ban taɓa gani ba ido. Cikin mamakin ilimi da fasaha na Bature wanda ya tunanin ya zaɓo waɗannan kyawawan kifaye masu rai ya zuba su a cikin wannan gilashin. Hajiya Azumi ta umarci Gaddafi, wato gamban su Aziza kuma autanta, da ya raka ni ɗakin su Aziza in yi sallah in yi wanka in kwanta in huta. Don kuwa ba ƙaramar tafiya muka kwaso ba ta yini guda cir. Bayan na yi wankan na canza zuwa doguwar riga shadda ruwan makuba, wadda aka yi wa ɗinkin babban riga. Hajiya Azumi ta kira ni muka ci abinci tare ni da ita da Gaddafi. Tana yi tana min hirar shirman Gaddafi, cikin jin ra'ayina da na sake da su. Ga yadda na kula ta fi son Gaddafi da su Aziza, ko dan shi kaɗai ne namiji ban sani ba.
Cikin murmushi ta ce, "Abu yaya, za ki zauna da ni ne ko wajen Hajiya Sa'a za ki zauna, wurin su Faruk?" Ni kam cikin ɗan lokaci Hajiya Azumi ta gama siye ni kaf da kirkinta. Ganinta nake kamar innata, ga ta dai ba wata babba sosai ba, ga kuma kissar zama da mutane. Komi nata da 'ya'yanta burge ni yake. Yadda take nan nan da ni sai ka ce bata taɓa haihuwa ba. Ban san sanda na ce ni dai da ku zan zauna, waccan matar ba ta dariya. Dai dariya jin daɗi ta ce, "To ni kuwa zan gwada miki ƙauna Abu, ba za ki kewar inna ba insha Allah. Tuni an sa ki a makarantar su mutuniyarki. Da zarar Azi ta dawo jibi da yadda Allah za ku fara zuwa." Cikin kwanaki 2 shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanina da mama, kamar yadda suke kiranta a gidan. Hatta abinci tare muke ci. Idan za ta tafi aiki sai ta sa mu a gaban mota mun je, idan an sauke ta sai direba ya dawo da mu. Faɗin murna da Iftihal taiko da zuwa na ba zai faɗi ba. Ranar Lahadi da mama ba ta aiki ta ɗauke mu ta kai mu wajen wankin kai. Ta yi min siyayya mai yawa, a ranar ne kuma Aziza ta dawo. Farkon ganina da Aziza ban san cewa ba Iftihal ba ce, saboda kamanninsu ɗaya. Yara bula-bula da su kamar ana hura su. Da gani din na girme su sosai, cika kawai suka fi ni. Gani na yasa Aziza ta tambayi Hajiya Azumi wai ni ɗin wace ce. Hajiya ta bata amsa da cewa antinki ce Abu, yayarki ce Aziza. Ta kekkeɓe baki kamar za ta yi kuka cike da kishi, sannan ta ce ita ma ‘yarki ce? Ta ce ‘yata ce mana. Ta sake cewa to amma ai ita fara ce mai gashi irin na Indiyawa. Ta tuntsire da dariya, sannan ta ce ke kuma ga ki baƙa, gashin ki irin na Katsinawa. Mafari kenan da suna Anta Abu ya bi ni a bakin su Aziza har yau inda nake makarantar je ka dawo ta gwamnatin tarayya, wato Federal Government College. Alƙawarin da Baba Sa'idu ya yi wa Rabi bai karya ba, don hutunmu na farko ko kwana 2 ba mu ba, ya haɗa mu da direba ya kai mu Gwarzo. Su Iftihal ko sun fi ni ɗokin zuwa Gwarzon, ba don komai ba sai jin daɗin zaman garin da Iftihal ta yi a zuwanta na farko, kuma take ta baiwa 'yar uwarta labari, musamman gidan gonar babansu. Ina ta ji daɗin yadda ta ganni har ta kasa ɓoye mamakinta. Ta ce kyauta ke ce kuwa? Ni kaina na san na yi ƙiba, haske na ya ƙara fitowa. Nutsuwan nan da ta sani da ni kuma tana nan tare da ni babu abin da ya canza. Ba kamar su Aziza ba, sai ma abin da ya ƙaru. Na ji daɗi da bata nuna su Aziza kyara akan idona ba, illa dai ɗakinta da ta kulle alamun ba za su shiga ba. Akan idona kuwa na ga sanda ta sa kara tana ture takalmin Iftihal wanda ban sanya aka ya je ƙofar ɗakinta ba. Tana ƙunƙuni tana faɗin Allah kai mana tsari da ire-iren zuri'a Sa'idu, ka kare abuna daga dattin zina. Gaskiya a zamana na tsawon watanni 3 kacal gidan Farfesa na yi hankali, gami da wayewa fiye da tawa ta da. Da haka magana inna ta tsaya min a rai. A kullum gidan gonar baba muke yi ne kuma can ake kai mana abinci. A lokacin su Afsisi ma da Indo sun zo hutu daga Kabo, duk tare muke yawon mu. Ƙauyancinsu da gidadancinsu yana bawa Aziza dariya. Don komai suka gani a jikinsu ko kuma suka ji suna faɗa wanda ba su sani ba sai sun tanka. Ina take tambaya ta faru kwana 2 bai zo ba. Na ce mata ni ma tun da na je gidan ban gan shi ba. An ce wai karatu ne ya yi musu zafi. Shi yana attachment a Abuja da Federal Revenue, yayin da Imran kuma yake yi a kamfanin Cyrus da ke Kaduna. Da za mu dawo aka haɗo mana tsarabar gwarzaran katakaf. Aziza mai son man shanu ce da madarar shanu sabuwar tatsa wadda bata kai ga nono ba. Ita kuwa Iftihal ta fi son a bata korai da ludayi na duma masu zane mai kyau. Duk haka Inna Dubu da Rakiya suka haɗo musu. Daga Inna Rabu kuwa ko a sauka lafiya ba su samu ba. Sai abinta da ta haɗa wa 19 ta arziki. Da haka cikin dabara na ɗiba daga cikin ta tsaraba da ta haɗa min na ba su na ce in ji ta. Ko don wanke damuwar da Aziza ta shiga na yadda innar tawa ta karɓe su. Ita kuwa Iftihal dama bata bi ta kanta ba, don bata ɗauke ta cikakkiyar mai hankali ba. Karfe 8 na daren rana a Sokoto ta mana. A zamana na gidan Baba Sa'idu abin da na lura yana faruwa a cikin gidan shine. Mama mace ce mai kishin jaraba. Ita kuwa Hajiya Sa'a mulki da ganin ƙyashi ne ya ci karanta.
Ba ta so yi wa kowa wani abu sai ita da 'ya'yanta.
Waɗanda dukkaninsu maza ne su huɗu. Idan ka ɗauke Imran da yake babba, dukansu yara ne fitanannu masu ɗan banzan raini. Haka kuma kusan rabin albashin Farfesa a karatunsu yake ƙarewa. Za ka yi mamaki idan ka ji cewa yaro ƙarami kamar Jauhar, kuɗin makarantar shi naira 150,000 ne a tam. Amma duk da haka ba ta gani, kullum idonta na kan na Hajiya Azumi da 'ya'yanta guda uku, sai kuma ni yanzu da aka ƙara mata. Tun zuwa na gidan na ga yadda suke damawa. Kowace tana haba-haba da miji don neman zama mowa. Shi ko Farfesa irin mugayen 'yan bokan nan ne da biro da takarda ya fi komai muhimmanci a gurin shi. Ba shi da lokacin ire-iren gutsiri tsoman da ke faruwa a gidan. Don haka ko da Hajiya Sa'a ta kawo masa ƙorafin wai Azumi ta zuge ni in zauna a wurinta, sai cewa ya har nawa abin take da za a zuga ta. Ki ƙyale ta ta zauna da su mana tunda ta fi sabawa da su. Ko cikin maza kike so ta zauna?
Sumi-sumi ta tashi, kuma tun daga ranar Hajiya Sa'a ta ƙullace ni. Ta tara 'ya'yanta Jauhar, Hassan da Rufa'i, ta gaya musu wai ni bararoji ce, buzayen daji su daina zama kusa da ni. Daga ranar fa suka ɗiba, wai maman su Iftihal ta zo da bararoji. Idan abinci suke ci na zo giftawa sai kaga suna tsattar da miyau, suna faɗin wai tur me za a yi da ƙazama. Tun abin baya damu na har na so ma share hawaye. Musamman ranar da Hassan ya kwararo amai da na zo wucewa yana cin abinci. Iftihal ta gaya mama, ita ma ta yi mamaki sosai, ta rarrashe ni ta ce in yi haƙuri za ta faɗa abbansu. Su ko su Aziza ganin kwana biyu maman bata ɗauki mataki ba, su Jauhar kuma basu fasa abin da suke min ba, su ma sai suka shaƙa. Da daddare an haɗa ana cin abinci kamar yadda aka saba bisa al'adar gidan. Rufa'i ya faki idan Abba ya tofa yawu a cikin plate ɗina. Jauhar kuma ya tsattar da nashi a gefe. Suka ƙyalƙyale da dariya, Hassan ya ɗora da faɗin gaskiya da aka ce bararoji ba wanda ya kai su ƙazanta ba a yi ƙarya ba. Duba ka ga yadda take ta mixing ɗin mayonnaise da ketchup a cikin farar shinkafa. Suka sake tuntsirewa da dariya. Abba ya dube su cikin mamaki. Ku kuma ina kuka samu bararoji? Da suka yi shiru. Ya buga teburinsa da ƙarfi ya maimaita tambayarsa. Kowannen su mara ta cika fam da fitsari. Aziza ta yi kwafa ta ce Abba, dama Hassan da Rufa'i da Jauhar ai bararoji suke ce da Anta Abu. Idan sun ganta sai su ta tsattar da yawu ko kuma su yi amai. In tana cin abinci ma su tofa mata a ciki. Take jikin farfesa ya hau tsima, muryarsa na rawa ya ce ai ban ga laifinsu ba, ga inda suka samo ɗaurin gindina. Ya nuna Hajiya Sa'ada ta sunkuyar da kai. Ya tashi daga mazauninsa yana kaɗuwar mazari, kamin ya murmushi ya ce to na gode muku, amma ina so ki sani ke Sa'a. Idan aka ci gaba da haka sai dai ki nemi wani gidan amma ba gidan Sa'idin Malam Ali ba. Ba ita kaɗai ba, hatta mama ta kaɗu da wannan hukunci na Abba. Cikin tsananin takaici Hajiya Sa'a ta ce ban gane ba. Abu ta fi yaran nan iko da gidan ubansu kenan? Ya gyaɗa kai don tabbatar mata da tambayar ta ita ce amsarta. Ta ce lallai fa. To ai na gabar rojin ce ba ƙarya aka yi ba. Da ba a san asalin balbela ba ne. Kamun ta ƙarasa farfesa ya shiga dukan sa Hassan ba ji ba gani. Faɗi yake Sa'a fice min daga gida har sai na neme ki. Idanun Hajiya Sa'a suka fito ƙuru-ƙuru. Hankalinta ya tashi saboda irin dukan da yake wasu Hassan. Da kyar mama ta iya kwatarsa ta yi waje da su bayan sun daku. Ko ina na jikinsu ya amsa ya yi sintim. Hajiya Sa'ako ta miƙe ta shige ɗakinta ta kulle, amma bata je ko ina ba. Abba ya rantse ya ƙara rantsewa da Allah duk wanda ya sake ce da Abu Bararoji a cikin gidan nan sai dai ya nemi wani gidan uban, amma ba gidansa ba. Mafari kenan da wannan ya siyo min tsana mai tsanani a wurin Hajiyar Hassan da iyalanta. Sai da na gwammace da ma Abba bai ji al'amarin ba. Tsakanin mace da mijinta sai Allah, ba mu sanya aka yi suka shirya ba, mun dai gansu ne kawai sun haɗe abinsu. Amma mama ta ce tana jin Imran ne, wato ɗan lelan Abba ya yi waya da Abban ya bashi haƙuri. Na sha kimantawa a raina ko ya Imran yake? Yadda abin ya bayyana a gare ni shine, duk gidan kowa na son Imran. Babba da yaro kowa bakin shi baya daina ambaton yaya Im, kamar yadda na ji suna kiran sunansa a taƙaice. Na san zai zama mai kyawun sura kamar su Hassan, mai kyan hali kamar Baba Sa'idu. Dan ban gan shi ba na san dole ganin sa ya fi jinsa. Iftihal kan ce a duniya ba irin yayana Abu. Na tambayi kaina me yasa shi din suke son sa, amma ba sa son ƙannansa sa Hassan. Me yasa zai kasance na daban kamar yadda suke ikirari? Abubuwa da yawa kan sa a so mutum. Muhimmi shine halayensa. A ganina ni ya dace da in faɗi cewa babu mutum irin yayana Faruk, amma ba su ba. Nakan so yaya Faruk in ƙaunace shi, ƙauna irin ta su Iftihal da yayansu, saboda halayensa. Faruk mutum ne mai tsarge gaskiya ko mai ɗacinta, ko da haka na nufin ya ɓata maka rai ne, to shi ba zai dame shi ba idan har ya gaya maka gaskiya. Baya shiga abin da ba ruwansa, ba shi da ƙarya, ba shi da ɗaukar duniya da zafi. Babban abin da ke burge ni da shi shine addininsa da kuma gudun saɓon Allah. Ko da yaushe yana ƙoƙarin fin ƙarfin zuciyarsa akan abin da take so, musamman idan ya fahimci wannan abin ba alheri bane a gare shi. Idan kuwa aka juya ta ɓangaren halitta, to su ya Faruk su ne maza waɗanda za a iya kiransu da wannan sunan su yi gaggawa amsawa a ko'ina. Ga tsayi, ga zati, irin wadda kowace mace za ta yi wa kanta burin mallakar su. Tunda na taso a rayuwata ba ni da abin tsoro irin mage. Idan na ganta nakan gigice ne ko na ƙwalla ƙara. Idan kuwa ta haɗa yaƙwanannen jikinta da nawa nakan suma ne in fita hayyacina, in yi ta firgita yayin bacci. Wannan dalilin yasa duk son kiwon mage da malam ke yi ya haƙura. Ran nan muna dawowa daga makaranta a motar yara wato school bus. Dama kullum sai an fara ɗauko sasan da suke nesa, sannan a biyo ta makarantar mu a ɗebo mu. Mun ɗauko hanyar gida Hassan ya ce da Rufa'i, wai ka san magin gidan suna in ta haifi 'ya'ya masu kyau kuwa, kuma har guda 10 fa. Suna nan baka gani ba sai boxing suke abin sha'awa. Jauhar ya ce to su san mana mana ko guda 3 ne mu kiwon su.
Rufa'i ya ce ai kuwa Hajiya ma na son mage. Tunda tata mai suna Laura ta mutu shikenan bata sake samun wata ba. Hassan ya juya ya ce da direba to kaga kawai kai mi gidan suna in mu karɓo magen. Tuni Shehu direba ya cika aikinsa. Ban san sanda na fashe da kuka ba ina faɗin dan Allah dan Annabi kada ku amsu. Rufa'i ya ce Allah ko? Sannu ‘yar iko da gidan uban wasu. Idan malam mai almajirai ne sai gidan ai sai ki hana mu ɗauko. Hassan ya ce bar banza mana mai baƙin baki irin na karuwai. Tunda an hana mu ce miki bararoji to sadaka yalla. A daidai nan mota ta tsaya a ƙofar gidan su Na'im. Gaba ɗayansu suka shiga gidan mataimakin abban nasu. Ba su daɗe ba sai ga kowannensu ɗauke da farar bebin mage. In ban da mazari ba abin da jikina ke yi. Suna shigowa ko suka watso min su jikina. Aiko da na ƙwalla wata azababbiyar ƙara sai da dukkaninsu suka razana. Take na mimmiƙe a gurin ba wani ƙwaƙƙwaran motsi balle kyakkyawan numfashi. Iftihal ta sa kuka. Gashi na aikun kashe ta, wallahi sai na faɗa wa Abba. Shi kansa Shehu direba sai da ya tsorata. Ya ja mota da gudu yana cewa kai ku dai Hassan ba ku da kirki wallahi. Yana saka hancin motar a cikin gate ɗin gidan daidai lokacin ya faru kuma ya fakin ƙaramin Honda Prelude ta ya Imran. Suka fito a tare dukkansu sanye da kayan NYSC, su ma zuwansu garin kenan. Aziza ce ta fara fitowa daga mota a ruɗe tana kiran ya Im. Shi ko Faruk ido ya ware yana son ya ga bullowar abin shi. Ya ga wani irin girma da kyau ta ƙara. Wani irin sauyi rayuwarta ta samu a tsawon lokacin da bai ganta ba. Kullum cikin saɓani suke. So tari duk sanda suka zo Sokoton daga Abia, wanda dama kwata-kwata zuwan nasu a shekara su uku ne. Za su tara su kuma an yi musu hutu suna gwarzo. Sanda suke gwarzon su kuma sun dawo Sokoto, abin da ya kamar shiri, amma ya faru ne cikin ikon Allah. Kuma ni a gare ni sai ya zamanto rayuwa da su Iftihal ta ɗebe min kewar ya faru kusan kashi 70 cikin 100. Aziza ke faɗin ya im, sasan sun zuba anta abu mage ta sumar mana a mota. A take Imran da ya Faruk suka yi motar. Imran ya riga Faruk isowa don haka shi ya ɗauko ni. Wannan shine kuma karo na farko da idanunsa ya kai kan abun Faruk, abun Baba Sa'idu. Maimakon ya sauri, sai ya fara tafiya da ni ɗauki a hannunsa kamar wanda ya taka ƙaya ko kuma kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ganin irin tafiyar da yake yi ne ta marasa kuzari ya sa Faruk ya karɓe ni daga hannun shi zuwa ɗakin mama. A ransa ko yana cewa ashe duk irin ƙwazo na Imran ragon maza ne. Mace kamar ‘yar shila amma ya kasa ɗaukar ta? Bayan mama ta yayyafa min ruwa a ɗakinta na farfaɗo sai zagin sasan take kamar za ta ci babu. Aiko na farka da makyarkyata, hawaye yana ta tsiyaya ta gefen idona. Faɗi nake mage ce, mage ce a cikin jikina mama. Ta jawo kaina ta ɗora akan cinyarta. Babu wata mage abu, sai ni, ga kuma yaya Faruk nan ma ya zo. Ni ko din na birkice sai faɗi nake ga tana a hannun sa Hassan, har guda uku ce wallahi. A ranar dai daga mama har su Imran babu wanda ya kwanta da wuri. Dan da na rufe ido bacci ya fara fusgata zan farka a firgice ina kiran mage. Washe gari Imran ya tattara sai ya sa a buhu ya bawa Shehu direba ya ce ya je ya mai da su inda suka karɓo. Ai kuwa a ranar sasan sun sha tafka da bel, sun yi kuka da majina. Dama Imran ba daga nan ba, discipline master kenan. Duk hakan bai ishe shi ba sai da ya saka su a sto ya kulle su, sannan ya hana masu aiki su ba su abinci har yamma. Hajiya Sa'ako bata san me ke faruwa ba sai yamma Liz da ta dawo daga aiki. Ta yi murna da zuwan Imran da kuma kammaluwar bautar ƙasarsa. Daga nan suka barke da hirar yaushe gamo irin ta ɗa da uwa a babban falonta. Ta nemi Hassan da su kawo mata lemu sai ya ce mata ai suna cikin sto ya kulle su. Da ta nemi dalili ya kwafa. Cikin takaicin da ya ƙi sakinsa har yanzu ya ce sun san yarinyar malam ba ta son mage shine suka watsa mata maguna har guda uku. Har yanzu fa bata san inda hankalinta yake ba. Ga mamakinsa sai ta buga tsaki ta ce shine me? Gidan ubansu ta zo fa. Ni ban ga dalilin da za ta takura musu ta hana su jin daɗin rayuwarsu ba. In ba ta son mage ta koma gidan ubanta mana. Sallaman me kawai. Ka san me ake ciki a gidan nan ne? To akan wannan buzuwar aure na da ubanka ya kusa mutuwa. Da sai dai ka da ka nemo ni a ƙauyenmu. In baka sani ba to bari in gaya maka dalilin da yasa ya ce in tafi kenan kwanakin baya da na kira ka a waya na gaya maka. Saboda kawai yaran nan sun ce da ita bararoji. To ka buɗe min yara yanzu yanzun nan ko in saba maka. Ba musu Imran ya buɗe su Hassan. Domin shi mutum ne mai biyayya da baya son saba umarnin iyayen shi ko yaya ne. Ya samu Faruk a ɗaki na cin abinci, ya zauna a gefen gado ya dafe kai ya rasa abin da ke masa daɗi. Bani bani sai ya tsaki ya girgiza kai, har abin ya bawa Faruk dariya. Ya ce, kai Imran, ya za ka kenan duk ran da ka zama uba? Baka san sha'anin yara ba ne? Imran ya sake yin tsaki ya ce, ni ba wannan ke damuna ba. Maganganun Hajiya ne ban ji daɗin su ba. Ita fa babba ce, ya dace a ce ta ɗauki kowa nata a gidan nan. Duk da dai na san ita ɗin mai son ‘ya'yanta ce. Amma saboda Allah sasan ba su yi laifin da ya kamata a hukunta su ba. Faruk ya dafa kafaɗinsa cikin murmushi.
Haba, kai ma da Allah ka bar wannan maganan mana. A dole shi ma ya share zancen bai ƙara yi ba. To amma sai ya riƙa jin nauyin Faruk ɗin, ta yadda zai ga mahaifiyarsa a matsayin mara tunani. Ga Faruk ɗin shi kuma bai ɗauki al'amarin wani serious ba. Kwana 2 na warware kes ɗin mage ya wuce, sai dai cike nake da tunanin menene bararoji, menene kuma sadaka yalla. Wannan tambaya ce ta daɗe tana ci na a rai, na kuma rasa wanda zan yi wa ita. Don haka da na ga abin ya fi ƙarfin tunanina, dole na yakice shi ƙarfi da yaji. A yadda na ga Imran dogo ne baƙi kakkaura, sai dai bai kai tsayin Faruk ba, amma ya fi shi kauri da faɗin ƙirji. Yana da kyakkyawar sura sosai, ya aje zagayayyen gashin baki irin siririn nan, wanda ya tafi ya haɗe da kauraren zagayayyen leɓensa masu sulɓi. Yana da haƙora masu haske, jerarru kuma masu sheƙi. Komai nashi attractive ne, wato mai ɗaukar hankalin a dube su ko ba a niyya ba. Kallon yanayin fatar jikinsa kaɗai ya ishe ka kimanta irin hutu da jin daɗin da yake ciki. Haka idanunsa za su nuna maka tsantsar ilimin da ke cikinsu. Ba a fiye son mace mai kamun kai ta sa idanunta sosai akan maza irin Imran ba, domin ba wuya za a aikata zinar ido, wanda kuma shi abin ne ya zo masa a halitta, ba wai da gangan yake yi ba. Yana da yawan amfani da ƙaramin gilashi wato medicated, ba don larura ba sai don ƙara ƙarƙon idanu. Haka nan baka raba Imran da cin biskit ɗin nan na alkama wato Hobnobs. Yana da faɗa sosai kamar barkono, amma idan ka fahimce shi ya fi ruwa sauƙin sha, raini ne baya so. Shi ne babban ɗa a 'ya'yan farfesa, sun haife shi a ƙasar Ingila zamanin da farfesan yake karatu, inda ya sami ilimin firamare da sakandare a can. Don haka ne idan yana lallausan turancinsa ba za ka so ya daina ba. Sai bayan haihuwarsa da kimanin shekaru 10 sannan aka haifi Hassan, Rufa'i ya biyo baya, sannan Jauhar da kuma ƙaraminsa Aliyu, wanda baban ya sa wa sunan Malam Ali suke kiransa da Haidar. Sai da ya fara aiki a Udus ne ya auri Azumi, wadda take Basakwata ce usul, kuma ɗiyar wani abokin shi farfesa a nan Sokoton mai suna Dr. Ismail Taura. Ya ganta ne a ranar ba da shaidar digiri ga ɗaliban shekararsu, a matsayin da ta fito best overall student in MBBS na shekararsu baki ɗaya. Yana ɗaukar lasifika, abin da ya fito daga bakin shi a filin taron shine, idan Azumi ba ta da aure shi VC zai aure ta. Wannan ita ce kyautar da yake jin zai iya nuna wa ƙwazonta a duniya. Ba kuma tare da ya ganta ba ko sun daidaita. Gaba ɗaya filin taron ya ruɗe da sowa, masu ihu na yi, masu kabbara na yi, sai sanya wa abin albarka ake. Babanta ne ya shige mai gaba ya bashi aurenta, ita kanta ta san ba ƙaramin sa'a ta yi ba a rayuwarta. Imran da Faruk na tare tun daga farkon karatunsu na jami'a, wato tun dawowar Faruk Sokoto. Sun shaƙu sosai kuma sun aminta da juna, domin halayensu kusan duk ɗaya ne. Dama an ce wai sai hali ya zo ɗaya ake abota. Wannan haka yake. Halayensu duk kusan ɗaya ne. Nutsuwar Imran daban take da sauran 'ya'yan farfesa. Mutum ne da ya san ciwon kansa ƙwarai, yana adawa sosai da al'adun Bature. Yanayin rayuwarsa na Sokotawan usuli ne zuriya. Haka yanayin suturar shi, shadda ne, kaftan ko kuma babbar riga a kullum, kai ka ce wani magidanci ne. Da wuya ka gan shi da wani kaya da ba shadda da hula ba, ra'ayinsa kenan. Bayan kammala karatu sun samu an yi postin ɗinsu gari ɗaya yin bautar ƙasa, wato jihar Abia. Duk da ba fanni ɗaya suke karatu ba, shi Imran civil engineer ne. Sanda na kai aji 4 a sakandare duk wani alamomin girma na 'ya mace ya soma bayyana a jikina. Da yake ban fara karatun sakandare da wuri ba. Ni kaina na san na sauya wane shekarun baya. Abin nufi halittar jikina da tsarin rayuwata. Zan iya kimanta shekaruna da 15 a lokacin. Haka mun yi sabo sosai da Imran, duk da cewar ba zaman gidan suke sosai ba, suna ta fafutukan neman aiki ne. Ba zan manta da yadda sunan Abu ya ɓace min a shekarar ba ta dalilin Imran. Wata rana ya ɗauko mu daga makaranta yana tuƙi, ni kuma ina gaban motar. Ya dube ni yana faɗin, wai ke ya sunanki ne? Na kalle shi galala, baki a buɗe da mamaki. Wai duk kiran nan da ake Abu Abu bai san sunana ba? Wannan ai rainin hankali ne. Da haka na juyar da kaina ban amsa ba. Daga bayan mu Iftihal ta ce, kai ya Im, da gaske baka san sunanta ba? Ya ce gaskiya ban sani ba. Na dai ji kuna cewa wai wani abu Abu. Ni ko na san kyakkyawar yarinya kamar wannan kallo ɗaya za a mata a san ba sunanta Abu ba. Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya, ni ko na yi murmushi kawai. Ya kafa min ido kamin ya mai da hankali kan titi, cikin son karantar karɓan da na yi wa zancen nasa. Na kalli wani gefen can daban, cikin raina ina cewa gaskiyar Iftihal ne. Gaskiya ne ba mutum irin yayanta. Komai nashi mai ban sha'awa ne, hatta furucinsa. Aziza ta katse min tunanina da cewa a school ma fa ba a ce mata Abu, sai Zainab. Imran ya gyaɗa kai ya ce that is good. Zainab. Daga yau a cikin ku kar wanda ya ƙara cewa Zainab Abu.
Kuma wannan shine mafarin al'amarin. To kaji. Abokan hira. Anya yaya inda Abu ba su doshi wani gurin ba? Anya inda suka nufa ba shine abin da Malam Ali da Rabi suke gudu ba? Anya ba shine dalilin faduwar girman ba? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.